Yaran mu haka su fita kasuwa, akwai 'yan kai, akwai 'yan loma, duk za su iya kama su. To ya za ka yi? Dole ka belo. In baka belo shi ba, dole zai iya tafiya bursin. Alhalin ba abun da yi, ba wani abu da yi, ba wani abu. Kuma abun bakin cikin ma a ƙasar ka. To mu muna kallon abun ko kuma dan ba state ɗin mu bane, ko kuma dan ba abun nan bane, to sai muke haƙuri dai akan haka. Ya zami? Ita arewa harka ana yi ba ba a yi ba. To amma kudu uwa ce a wajen kaya, kudu uwa ce, saboda su suke da boda ta ruwa wanda yake faka-faka, za a samu kayan da za a shigo da shi wanda yake kuma koya ya dan samu matsala mutum zai ƙoƙari ya canja. A arewa kuma gaskiya akwai ƙarancin irin wannan. A arewa in ka samu abunka guda ɗaya ka riƙe kai ta daidaita, in ya watse ma gurin baka nake zaka kai duk yadda zai ta hehe yayi yadda zai ta hehe. Su kuma mutanen kudu ba ruwansu, in dai da kuɗi to ba ruwansu, ko bai watse ba za su iya saidawa kawai su siyo wani. Nan kudu suna da yawan kaya, suna da wadatuwar karafuna kowane iri ne, dukkanin abin da ake so za ka ga an same shi. Duba da ganin cewar in za ka kula ma sometimes za ka ga yawanci daga nan kudu ake ɗauka kayan a kai shi arewa, ko da ma wanda za a hauro da shi daga ƙasashen waje, za ka ga wanda ake kawo daga kamar kwantino haka. To yadda tsarin yake, kaga ko a jiya alhamdulillah na je an kira ni, na je bakin wharf sayan wasu kwamfurasai wanda ake kawo su kwantina kwantina. Wani sa'in za a kira mu mu je mu duba mu saya, in farahin yayi su sai mana, in farahin bai ba za su ce a'a. Ba he lalle ko yayi condemn ko bai condemn ba za su kira mu mu saya, saboda su za a hauro da su ne da yawa. Duba da ganin cewar idan aka ce a gyara za a saye shi, to zai daɗe wani sa'in ba su saida ba, sai su ga cewar gara su sayar mana tunda dai za su samu riba ko yaya. Inyamurai ne dama, Ibo ne, za su samu koya ne sai su saida ko su masu su wani. Ai mu duk kusan kayan da muke saya inda ya scrap ne to za mu saya ne, kuma a nan kudu za mu saida, saboda kamfanin kudu sun fi na arewa yawa. Gaskiya mu wannan sana'a ta mu za mu iya ce alhamdulillah masha Allah, tunda ta mana riga ta mana wando, a ita muke ci muke sha, banda sana'a da tafi gwangwan a Najeriya. In zan samu miliyan 1000 a ita zan zuba. To mu mun saba da wannan wahalar, mun saba. Yaran mu haka su fita kasuwa, akwai 'yan kai, akwai 'yan loma, duk za su iya kama su. To ya za ka yi? Dole ka belo. In baka belo shi ba, dole zai iya tafiya bursin. Alhalin ba abun da yi, ba wani abu da yi, ba wani abu. Kuma abun bakin cikin ma a ƙasar ka. To mu muna kallon abun ko kuma dan ba state ɗin mu bane, ko kuma dan ba abun nan bane, to sai muke haƙuri dai akan haka. Ya zami? Yanzu haka idan zaɓe ya zo dole duk kusan gida muke tafiya, mu je mu yi zaɓe duk dan buƙatar mu ta biya, amma buƙatar ta mu ba ta biya. Muna jin ciwon haka, to ba mu da muka iya. Duk yadda zuciyarka ta kai, to ba yadda ka iya, dole ƙarfin ka bai kai ba, ba yadda ka iya, wa zai sani da kai, waye amma manta da kai.
RFI.